Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan darasi namu na yau, a inda za mu koyi yadda za mu ƙirƙiri database. So idan ba mu manta ba, a darasinmu da ya gabata mun koyi, ko in ce mun yi bayani akan SQL interface. So a wannan darasi namu za mu yi magana akan, ko in ce za mu koyi yadda za mu ƙirƙiri database. So da farko, idan muna son mu yi ƙirƙiri database, abin da za mu fara, hanya ta farko da za mu bi ita ce za mu iya dragging zuwa nan inda muke da folder mu ta database. So idan muka yi clicking a kai, za ku ga cewa muna da database guda biyu kacal. Ok, ga su nan. So idan muka yi zo, idan muna son mu ƙirƙiri database, hanya biyu ne muke da ita. Da farko za mu yi right click a nan kan wannan database namu, za mu yi right click. Idan muka yi right click, za mu zo nan mu zaɓi new database. Ok, so hanya ta farko kenan idan muna da buƙata. Hanya ta biyu shine za mu iya zuwa ta nan new query, gashi a nan new query. So as long as muka danna new query, so zai ba mu box a inda za mu zo mu rubuta commands ɗinmu ta wanda zai ba mu dama za mu ƙirƙiri database. So kamar yadda kuke gani, gashi yanzu na yi clicking on new query. Ok, so gashi yanzu ya ba mu a sorry, so gashi yanzu ya ba mu dama a inda za mu ƙirƙiri command ɗinmu ko mu rubuta queries ko kuma mu yi samu damar za mu rubuta ko mu ƙirƙiri database. So yadda ake ƙirƙirar database, wannan shine query mu na farko, ko in ce wannan shine command ɗinmu na farko a SQL. Abin da za mu fara da shi shine a duk lokacin za mu ƙirƙiri database, abin da command ɗinmu zai kasance shine create. Ok, sai mu ba da space, sai mu rubuta database. Ok, so wannan shine command ɗinmu. Create database, ma'ana mun yi commanding ɗin SQL, mun ba shi umarni akan ya mana creating database. So za mu danna space. Idan muka danna space, then sai mu ba database ɗinmu suna. Menene sunan da muke son database ɗinmu ya kasance a kai? Wane suna ne muke son mu ba database ɗinmu? So let's assume muna son mu rubuta like Jaiz, okay, Digital Academy. Sorry, Jaiz Digital Academy. Okay, so akwai abin da nake so in yi maku bayani akan shi a baya, but na mance a lokacin da na muku a darasin mu na interface. Wannan a duk lokacin da muka rubuta query, akwai execute. Wannan shine za mu yi amfani da shi domin mu yi executing na query ɗinmu. So idan muka executing, okay, so ku duba message ɗin da ya bani a nan ƙasa. Za ku ga cewa nuna mani cewa akwai incorrect syntax. Okay, so menene matsalar? So matsalar da muka samu a nan shine babu da damar da za mu bar spacing, ba a barin space a command na SQL. Okay, so let's assume yanzu mu mayar da shi like JDA, Jaiz Digital Academy. So muna da zaɓi guda biyu, ko dai mu bar shi a JDA ko kuma rubuta shi like Jaiz, okay, sai mu yi amfani da underscore, like mu rubuta digital, okay, underscore academy. Okay, so kun ga muna da kalma guda uku ko? So za mu iya mai amfani da wannan a command ɗinmu zai yi. Okay, ko kuma ya kasance cewa mun yi amfani da abbreviation gabaki ɗaya, mun rubuta like JDA, okay, wanda shine acronym namu. JDA, which stands for Jaiz Digital Academy. So kar ku manta abin da muka rubuta. Mun rubuta create database. Database ɗinmu mun ba ta suna a matsayin JDA. Okay, so let us run the code. Idan muka sa execute, me zai faru? Okay, so idan kuka duba za mu ga cewa babu jan rubutu, commands completed successfully. Okay, so menene za mu yi a gaba? Za mu zo mu yi refreshing. Idan muka yi refreshing, so sai mu koma, ba ma sai mun koma ba. Gashi nan idan muka duba za mu ga cewa mun ƙirƙiri new database da mai suna JDA, Jaiz Digital Academy. Ok, so wannan ita ce hanyar da za mu bi domin mu ƙirƙiri database a SQL. So bayan mun ƙirƙiri database, me zai kasance? Yanzu database ɗinmu ta kasance empty, ma'ana babu komai a cikinta. So menene ya rage? Abin da ya rage shine mu ƙirƙiri tables. Dole ne database ya kasance ta kasance tana da tables, kuma a tables ɗin tana da columns, wanda daga nan ne za mu je mu zuba data mu a ciki. So a nan za mu tsaya a wannan darasin namu na yau. A yanzu mun san, ko in ce mun koyi yadda za mu ƙirƙiri database.